Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatan an tashi lafiya. Binta Suleiman ya ce tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Alhamis 17 ga watan Fabrairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, Mahmud, ba mukanin labarai.
Amurka da ƙungiyar tsaro ta NATO na zargin Rasha da ƙara yawan dakarunta tare da yi wa ƙasar Ukraine ƙawanya, duk da ikirarin da hukumomin Moscow ke yi suna janye dakarunsu daga yankin. Birane, wuraren kasuwanci da na wasanni a Amurka sun fara sassauta matakan daƙile cutar corona da aka saka, yayin da ake ganin raguwar yaduwar cutar. Adadin mutanen da suka mutu sanadiyar zabtarewar ƙasa da ruwan sama ya haddasa a Brazil ya kai 78.
To madalla, kanin labaran kenan. A cikin shirinmu na yau za ku ji cewa hukumomin tsaro a jihar Kaduna, Najeriya sun kaddamar da bincike kan sautin muryar wata mata da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda aka ji tana zargin wani direba a tashar Kawo da haɗa baki da masu garkuwa da mutane don a sace ta tare da 'yan uwanta.
Mun shigo Kaduna ku ne matsalar rijiya da baya daga sharrin yan kidnapping. A fa Kawo muka hau mota, kuma wallahi tallahi dan uwa, in gaya maka gaskiya, Kawo akwai matsala. Wallahi daga nan aka shirya mana munaƙisan nan.
Sannan za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Abia ta ce mutum takwas ne suka halaka a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari a kasuwar shanu da ke Aba. Za kuma ku ji cewa cutar kwalara na ci gaba da yaɗuwa a ƙasar Kamaru, inda ƙungiyar agaji ta likitocin ƙasa da ƙasa wato Medecins Sans Frontières MSF ta gano mutum 189 da suka harbu da cutar. Muna kuma ɗauke da shirin Domin Iyali wanda Grace Alheri Abdu ta shirya kuma za ta gabatar. Amma kafin nan bari mu sha labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Amurka da ƙungiyar tsaro ta NATO na zargin Rasha da ƙara yawan dakarunta tare da yi wa ƙasar Ukraine ƙawanya, duk da ikirarin da hukumomin Moscow ke yi cewa suna janye dakarunsu daga yankin. Yayin wani taro da mambobin ƙungiyar tsaron ta NATO su 30 suka yi a birnin Brussels, shugaban NATO Jens Stoltenberg ya ce sun samu saƙonni daga Moscow da ke cewa a shirye suke su ci gaba da bin hanyoyin diflomasiyya. Amma kuma har yanzu babu wata alama a ƙasa da ke nuna cewa Rasha na janye dakarun nata.
This gives grounds for cautious optimism. However, we
Stoltenberg kenan yake cewa wannan saƙo ya ba mu ƙwarin gwiwa, amma za mu kasance masu zama cikin yanayi na takatsantsan, saboda ba mu ga wata alama da ke nuna janyewar dakarun daga yankin ba. A cewar ƙungiyar ta NATO, maimakon haka Rashar ƙara tarin dakarunta take yi a yankin. Shugaban hukumar tattara bayanan sirri na ƙasar Estonia Mikk Marran ya yi ikirarin cewa Rasha za ta kaddamar da harin akan Ukraine ta hanyar amfani da makamai masu linzami tare da mamaye wasu muhimman yankunan ƙasar. Jami'an Amurka da na Ukraine sun ce har yanzu ba su ga wata alama da ke nuna cewa Rashar na janye dakarunta kusan 150,000 da ta jibge a arewaci, gabashi da kudancin iyakokin ƙasarta da Ukraine ba. Sai dai kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce shugaba Putin ya fi son abi ta farkin diflomasiyya wajen warware wannan rikici, yana mai cewa himmatuwa da Biden ya nuna wajen bin wannan tafarki alama ce da ke nuna cewa za a cimma matsaya ta bai ɗaya. Wata babbar jami'a kula da sha'anin lafiya a matakin tarayya a nan Amurka ta ce ana samun sauƙin annobar cutar COVID-19 yayin da birane, wuraren kasuwanci da na wasanni suka fara sassauta matakan daƙile cutar da aka saka a sassan Amurkar. Yayin wani taron manema labarai a fadar White House a ranar Laraba, Dr. Rochelle Walensky ta ce nan da wasu makonni masu zuwa gwamnati za ta duba yiwuwar sauya matakan saka takunkumin. Jami'ar ta yi nuni da yadda aka samu raguwar masu kamuwa da cutar da yawan kwanciya a asibiti da waɗanda suke mutuwa a matsayin alamomi da ke nuna cewa ana samun sa'ida. Ta kuma ƙara da cewa jama'a sun zaƙu su ga cewa an sassauta matakan daƙile cutar kamar na saka takunkumi. Yayin da ake ganin janyewar nau'in cutar Omicron, Amurkawa sun zaƙu su koma harkokinsu na yau da kullum, a daidai lokacin da ofisoshin gwamnati da wuraren kasuwanci suka fara sassauta matakan yaƙi da cutar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To Nan ba da jimawa ba Mahmud zai kawo mana karashin labaran duniya, amma kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, hukumomin tsaro a jihar Kaduna, Najeriya sun kaddamar da bincike kan sautin muryar wata mata da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda aka ji matar tana zargin yadda wani direba da ya ɗauko ta da 'yan uwanta daga tashar Kawo yake ƙoƙarin miƙa su ga masu garkuwa da mutane. Ga wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara da ƙarin bayani.
Jihar Kaduna dai na cikin jihohin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da kuma sace-sacen mutane, wanda wannan ne ma ya sa muryar matar da aka fara yawo da ita a kafafen sada zumunta na zamani tun a shekaran jiya ya jawo hankalin mutane da dama. Muryar matar, wadda bata bayyana sunanta ba dai, na nuni da cewa kamar tana gaya wani dan uwanta irin yadda suka sha da kyar ne lokacin da suka shiga motar daga Kawo.
Mun shigo Kaduna ku neman tsallake rijiya da baya daga sharrin yan kidnapping. A fa Kawo muka hau mota. Ma wallahi tallahi dan uwa, in gaya maka gaskiya, Kawo akwai matsala. Wallahi daga nan aka shirya mana munaƙisan nan. Ma tafi direba yana cinikin mu, ya ɗibo a tamfofi guda takwas, da mu takwas ne a ciki, duk ƴaƴan babanmu. Wallahi wallahi billahi in gaya maka, ya kira mutane wallahi sun fi bakwai. Sai ke ce musu, "Eh, a ba mu ƙaruso ba, eh, in mun ƙaruso za mu kira." Kai bai tsaya ya fakin ba, kawai ta buɗe mota daidai, su kuma mutanen sun karyo. Dan uwa, zo ka su mashina uku uku a mashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tuni dai wannan murya ta kai kunnen wasu daga cikin mahukunta, har ma wasu daga cikin su sun kai ziyara zuwa tashar ta Kawo. Inda sakataren ƙungiyar direbobi ta NURTW reshen jihar Kaduna, Comrade Bature Yusuf Suleiman, ya bayani game da tsarin ɗaukar fasinjoji a tashar Kawo.
A wannan magana da mai girma kwamishina ya faɗa, mu ma mun jita. Mun umarci wannan mata, in har da gaske take yi, ta ɗauko mijinta ko 'yan uwanta ta zo ta same mu, ta nuna mana inda ta shiga mota. Muna da tsari. Na farko dai, kamar yadda 'yan jaridu za su ga fayiloli ga haka, za ku ga wannan fayil na kowane layi ne da yake cikin tashar motar Kawo, wanda duk direban da yake ciki sai ya rubuta, mun bashi fom ya cika, ya kawo garanto da lambar wayarsa, sannan muke yadda mu ɗauke shi. So duk muna monitoring din halayyar mutane. Duk lokacin da za a yi lodi kuma muna da tsari, akwai tolis da muke badawa. Wannan mota ita ce number one, za a bata number one a jikin tolis din na National Union, wanda zai ɗauka ya je garin da ya je, shi zai mika matsayin bako daga Kaduna State. To amma a zargin da ta yi ba za mu iya ganewa ba, tun daga Anguwar Sarki har zuwa Agwagwari duk Kawo, shin ya Allah ina ta je ta hau mota.
To ko me rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ke yi game da wannan zargi, ganin an daɗe ana bibiyar batun masu ba da bayanan sirri don sace mutane? Kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna, CP Mudashiru Abdullahi dai ya ce suna bincike.
To gaskiya mun samu wannan audio din, kuma ni matsayina na commissioner of police na Kaduna State na saurari audio din, kuma na tabbatar muku da cewa muna bincike akan wannan audio din, kuma abin da muka samu, insha Allah za mu kira ku mu gaya muku me ke faruwa game da wannan audio.
Da yawan matafiya da yakan shiga tashoshin mota ne idan za su yi tafiya zuwa wani guri don gujewa tarkon mabarnata. Wanda mai yiwuwa kuma wannan ne ya sa zargin wannan mata na haɗin baki da direban motar da suka shiga daga tashar Kawo ya ji hankalin mutane da dama. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, an gaishe ka Isa Lawal Ikara. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Mahmud Lalo da ƙarshen labaran duniya.
Masu ayyukan ceto da jami'ai a birnin Petropolis mai yawan tsaunuka da ke ƙasar Brazil sun ce adadin mutanen da suka mutu sanadiyar zabtarewar ƙasa da ruwan sama ya haddasa ya kai 78. Magajin garin Ruben Bomtempo ya faɗa wa manema labarai cewa ana fargabar adadin zai karu yayin da masu ayyukan ceton da ma'aikatan sa kai ke ci gaba da bincike a cikin baraguzai. Sai dai hukumomin sun ce an samu mutum 21 da ransu yayin wannan aiki. Birnin Petropolis mai tazarar kilomita 68 daga arewacin Rio de Janeiro, babban birnin ƙasar ta Brazil, ya sha fama da saukar ruwan sama ba ƙaƙƙautawa a ranar Talata, lamarin da ya maida titunan birnin koguna. Ruwan saman har ila yau ya rusa gidaje a unguwanni da ke kan tsaunuka ya kuma yi awon gaba da motoci. Hukumomi sun ce akalla gidaje 80 ne suka rushe sanadiyar ruwan saman.
A gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Abia ta ce mutum takwas ne suka halaka a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a kasuwar shanu da ke Aba a jihar ta Abia, inda waɗanda harin ya shafa ke ci gaba da bayyana yanayi na fargaba da suka shiga. Ga wakilin Muryar Amurka Abubakar Lamido Sokoto da rahoton.
Wasu 'yan bindiga a jihar Abia da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya sun kai wani mummunan hari a sabuwar kasuwar sayar da dabbobi da ke garin Aba a jihar ta Abia. Wannan lamarin dai da bayanai suka nunar cewa rayuka da dama sun salwanta da ɗimbin dukiyoyi. Harin dai na 'yan bindiga da ya abku bayan koma wasu sabuwar kasuwa ta shanu da ke garin na Aba bisa umarnin hukumomin jihar ta Abia. Ibrahim Jidda shine shugaban kasuwar shanu ta Aba, kuma na tuntuɓe shi kan wannan lamarin.
Satin da ya wuce wata mota ne ta yi accident ta faɗo kasuwan mahauta, aka samu mutuwa. Kusan deputy governor ya zo daga Umuahia da kwamishina suka rufe mana kasuwa. Sun ce mana saboda accident da motan ta yi. Sakacin duk na gwamnati ne. Sun ɗauke mu sun kai mu can daji ba jami'an tsaro ko da mun kuka mun kuka har mun gaji. Da kaina na zaro su, yanzu muka kai su mortuary mutum tara. Wanda suka jikkata babu, sai dai wanda suka ɓace cikin daji har yanzu ba mu gansu ba.
Sunana Alai Salo na wannan chairman kasuwan albasa Aba. Jiya da daddare misalin ƙarfe 11 'yan bindiga sun kawo mutanen mu wurin, sun ɗora saran su su kashe su kan saniya, sai da aka kai saniya 56.
Shi ma wani ganau da ke da suna Mark a yayin hare-haren ya ce.
It's very, very bad and condemnable. I think the government and security agencies look into this.
Yana cewa ne waɗannan hare-hare abin takaici ne da aka kai wa baƙi da ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum a jihar ta Abia, kuma kamata yi gwamnatin jihar ta Abia ta biya diya ga waɗanda suka rasa rayuka da ɗimbin dukiyoyi. Yana kira ga hukumomin tsaro da su ɗauki matakan da suka gabata don gudun abin da ka iya biyowa baya.
If they can compensate the victims, I think it will still go a long way.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Abia ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce sama da rayuka takwas suka halaka a yayin harin na 'yan bindiga, wanda ta ce har kawo yanzu ba kai ga gano su ba. SPJ Obunna shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Abia.
Yet to be identified hoodlums launched an attack on the new cattle market. We have a record about eight of them now, and they have been taken to the mortuary.
Yana cewa ne 'yan bindiga waɗanda kawo yanzu ba mu kai ga gane su ba sun kai mummunan hari a kasuwar dabbobi ta Aba, inda rayuka sama da takwas suka halaka da kuma ɗimbin dukiyoyi. Kawo yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Abia tana aiki na haɗin gwiwa tare da sauran jami'an tsaro domin ganin cewa ta tabbatar an kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Haka kuma rundunar ta 'yan sanda a jihar Abia ta ba da tabbacin cewa ta saka tsaro a inda aka kai wannan harin da wurare daban-daban a jihar ta Abia domin ganin an kare rayuka da ɗimbin dukiyoyi. Haka kuma rundunar ta 'yan sandan jihar ta Abia ta ce a tsaye take na ganin cewa al'amura sun koma kamar yadda aka saba, kuma ta yi ta'aziyya ga waɗanda suka rasa rayukansu.
At the same time, we commiserate with the families of those that lost their lives, while efforts are being intensified to make sure that.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar da wannan rahoton. To rahotanni daga ƙasar Kamaru na cewa cutar kwalara na ci gaba da yaɗuwa a wasu sassan ƙasar, inda ƙungiyar agaji ta likitocin ƙasa da ƙasa wato Medecins Sans Frontières MSF ta ce ta gano mutum 189 da suka harbu da cutar a kudu maso yammacin ƙasar. Ga wakilin Muryar Amurka Muhammad Ladan da ƙarin bayani.
Ƙungiyar agaji ta likitocin ƙasa da ƙasa Medecins Sans Frontières ta aika da tawaga game da magunguna domin daƙile yaɗuwar cutar kwalara a gundumomin Ekondo Titi da Bakasi zuwa Mamfe da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar Kamaru. Tun daga ranar 27 ga watan Oktoba da ta gabata aka samu rahoton bullar cutar, inda mutane akalla 189 suka harbu da ita. Yayin da bayanai ke cewa hakan ya faru ne sakamakon rashin tsarin kula da lafiya mai kyau. Sai kuma uwa uba tashe-tashen hankulan rikicin 'yan aware da yasa ake fargabar mai yiwuwa annobar ta shafe lokaci tana addabar al'umman yankin fiye da yadda ake zato.
Anglophone crisis is affecting both the youth and the community.
Because now it's a very dangerous period and at times there are series of gunshots.
Rikicin shashin renon Ingilishi ya shafi matasa zuwa ƙabilu. Yanzu haka lokaci ne da ke ɗauke da haɗari da gaske.
At night, you cannot go out because of the way the condition of the town.
Wasu lokutan ana jin harbe-harben bindiga, ba za a iya fitan dare ba saboda yanayin da yankin ya kasance ciki.
The community is not that secure.
Ga kuma rashin tsaro, shi yasa a wannan lokaci ba zan iya kawo ɗana asibiti ba.
There's a lot of insecurity. So it was already late and I could not have a bike at that time to rush my child to the hospital.
Dole ne na kira motar ɗaukan marasa lafiya.
That time to rush my child to the hospital.
Domin daƙile yaɗuwar cutar, ƙungiyar MSF ta gaggauta aikawa da tawagar ƙwararrunta don ba da tallafi ga sauran jami'an kula da lafiya a waɗannan gundumomin. Duk da ƙalubale da rashin yardar da ƙungiyar ke fuskanta daga gwamnatin ƙasa, hakan bai hana ta ceton rayukan talakawa ba.
Oui, ça c'est notre deuxième descente sur le terrain
Wannan karo na biyu kenan da muke gudanar da aiki a Idabato da ke Bakasi, a wuraren da aka ware na masu ɗauke da kwalara, domin duba halin da suke ciki da sanin abin da ya kamata a yi cikin sauri kawo yanzu.
Satisfait de ce que nous sommes en train de faire sur le terrain.
Wa shekarar 2019 sai da ƙungiyar likitocin ta MSF ta taimaka wajen daƙile yaduwar cutar kwalara a yankin Bakasi da ke kudu maso yammacin Kamaru, inda aka yi wa mutane akalla 39,000 allurar rigakafi. Sai dai wannan karon jama'an ƙasar na taka tsantsan wajen karɓar rigakafin wanda suke halakanta shi da na coronavirus, kamar yadda ɗaya daga cikin ma'aikatan lafiya a yankin ya yi mana bayani.
Avec la COVID-19, les populations sont réticentes.
Sakamakon cutar COVID-19 jama'a na ja da kafa, kuma mun gane mai yasa, amma ba karon farko ba ne zan ce da ake yin allurar rigakafi yayi a nan Kamaru. An yi wa mutanen arewacin ƙasar rigakafi a shekarun baya, babu abin kokonto ciki allurar da muke baiwa mutane na da tasiri.
Contre le choléra utilisé pour cette campagne, il est sûr, il est efficace.
Ƙasa da kashi 30% na al'ummar ƙasar na ƙin ziyartar asibiti, ko dai saboda jahilci ko kuma saboda sun fi son magungunan gargajiya na Afirka. Ma'aikatan lafiya na kira ga fararen hula da su gaggauta miƙa waɗanda ake zargi da kamuwa da cutar kwalara zuwa asibitoci mafi kusa. Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
An gaishe ka Muhammad Ladan. Masu sauraro, kada a manta wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafuffukan mu na intanet a voahausa.com, muryamurka.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu sai ku daɗa gyara zama don ku saurari shirin Domin Iyali.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kafin mai sallama da bakin da muka gayyata domin yin nazari kan batun cin zarafin ƙananan yara da ya haɗa da garkuwa da su da neman kuɗin fansa da ake fama da shi a Najeriya da yake kai ga asarar rayuka. A yau za mu nazarci yadda sakacin magidanta ke jefa al'umma a wannan hali. Ga Madina Dauda da bakin namu.
Sheikh Mahajadina, menene ya sa yanzu mutane gaba ɗaya daga cikin gida ɗin ba sa kula da irin ɗabi'u da ke gyara mutane? Zamani ne ya canza?
Da farko dai wannan abu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da yake kawo ɗabi'u da farko tarbiyya ta uba ce. Kuma wannan tarbiyyar da ta zama ta uba, abin da yake lalata ɗabi'a, uba ne ya zamana wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne, wani aikin kamfani ma yake, yana ɗaukan samtin 10,000 ko 15,000 a wata, yana da 'ya'ya sama da 20, wani ba shi da abin da zai riƙe wannan yara. Ya mace ko za ki ga yaro da uwarsa da ubansa, yaro ɗan shekara 7, 8, 9, 10, ki ga yaro ɗan ƙarami makota ke shiga ko unguwa unguwa yake shiga gidajen makota, za a ɗebo ruwa ya samu wani abu.
Shi zai ci da kansa. Wani ma ɗan idan ije i wannan ko ya ɗau ruwa ije tallan fiye wata ko ije i wani abin, wani yaro ƙarami za ki ga yana gwangwan. Ba zan taɓa manta ba, muna zaune akwai lokacin da wani yaro ne bai fi shekara 8 ba, ya je wani gida a wata unguwa a Kano. Da ya je gidan iya gwangwan a buhu, i magana ya magana ya ce akwai kwalaba a kawo mu siya. Da ya ji shiru, matar gidan ta shiga banɗaki kawai ta ɗora abinci, sai ya kifar da abincin, sai ya sa tukunya abu. Ya fito sai ga ɗan matan ya zo shiga, sai suka haɗe a sauro, aka yi kaci, aka zo aka ɗauko yaro gabaki ɗaya, shekarar yaron 8. Aka ɗauko yaro aka zo nuna gidansu tire suka ce dagun 'yan sanda suka yi shi, amma sun fasa sun zo su yi wa iyayensa wannan. To uban da muka binkita, uban yana da mata uku, yana da 'ya'ya 21. Uban kuma aikin kamfani yake yi.
Duk sun fi ƙarfin shi.
Wannan yaron, in ji uwar, a ta dai dan daddake shi, uwar da ta ta ce wannan yaron abin da yake zuwa ya yi, abin da ya sa 300 ko 400 ko 500 a rana, ba zai to ba sai ya auno musu abinci sannan ya to musu da shi. Uban ko zuwa bayya ɗaya ma ɗaya yana gida guda biyu suna gidan, ɗaya ya kama mata haya, ɗaya kuma ya kai ta can wata unguwa daban, amarar 'ya'yansu biyu. Ta ce sai ya musu wata 2 ma bai zo ba.
Saboda haka 'ya'yansa babu tarbiyya.
Ya mahaifa ya ban mata. Ta ce tashin hankalinsa a kira shi a ce kes ɗin yaran nan, yaran ba karatu, ga kuma 'yan mata guda huɗu, duk guda uku yanzu an sa ranar su. Ya karɓi kuɗin auren da aka kada sa rana, ya je ya kashe, bai sai kai ɗaki ba ko zuwa bai. Duk sanda aka yi man maganar bikin sai faɗa, sai faɗa tsakaninsa da ita. To don haka uba, wannan abu ya samo asali daga gida. Bai gata iyaye suna haifar yara, saboda kiwo ne Allah ya baka, kiwo ne Allah ya bayar, kuma sai Allah ya tambayi iyaye haƙƙin 'ya'yansu. To dole yaro zai zo ya addabi iyaye. Uba, ka zo ka haifi 'ya, ka zo ka haifi 'ya'ya, baka sanya za ka yi tarbiyyar su ba, baka ba su ilimi ingantacce, baka ba su abin yi ba, baka ba su abinci ba. To ta yaya za ka gaya wa ɗanka ya ji? Baka yi duk wani nauyi na rayuwa baka ɗauke ma ba. Haka ya mace, ta yaya yara ba za su zama sun shigo ta rayuwa ta daban ba, baka ɗauke wa yako ba? Kuma duk budurwa ta taso tana jin ita mayan da ta kawo, dole za ta so ɗan jan bakin nan, ɗan kayan kwalliyan nan da waya da sauransu. Uba baya iya yi da uwa, dole hajiya za a samu taɓarɓare wannan tarbiyya. Wannan abu laifi ne na iyaye, kuma daga gida komai ƙashin bayan tarbiyyar yara yake fara karewa har su zo su addabi al'umma gaba ɗaya.
Ba da sabarin dawo gare ka. To yanzu duk cikin bayanan nan da muka yi, gida babu tarbiyya babu daɗi. Makarantu da ake kai yaran mako za su samu ƙaruwa nan ma babu daɗi. Zuwa ake ma ake satan yaran bayan an karɓi kuɗin fansa kuma a kashe wayannan yaran. To menene mafita?
Mafita shine kifi daga kai yake fara rabewa. Hukumomi waɗanda suke da alhaki a tsarin gwamnatin Najeriya dole su tashi tsaye. Akwai doka da aka yi wadda take kare muradu da kuma haƙƙin yara ƙanana, Child Rights Act. Gwamnonin Arewa sun yi kere da muzu, sun ƙi sa hannu.
Me yasa ba za su sa hannun ba?
Sun ƙi sa hannu saboda ai suna amfani da yaran su kansu a matsayin makami na neman zaɓe.
Kwarai da gaske.
Su ma suna amfana da lalata da suke. Tsarin demokradiyya ɗin da muke yanzu da harkokin siyasa da muke yi na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara gurɓatar da tarbiyya. Saboda 'yan siyasa na amfani da waɗannan abubuwa ɗin. Me ya
Sun koya musu daɗin kuɗi.
Yawwa, kamin wannan siyasa ɗin me yasa abubuwa ba su lalace haka ba? Me yasa ba mu ganin rabta gwana kamar yadda muke gani yanzu kamin lokacin 'yan siyasa? 'Yan siyasa ke amfani da su, su sai musu duk kayayyakin da suke so domin su hau sama na wajen juya da musu ƙwaƙwalwa da sauransu. Su riƙa yi abubuwa wanda yake babu imani, babu tausayi, babu jin kai, babu tsoron wani wanda yake gaba da su idan sun yi shaye-shayen nan.
Wai ɗaya ya saci ɗan wani ya kai a yanka.
'Yan siyasa su An yi wannan doka, har yanzu sun ƙi sa mata hannu a arewa, sun ƙi sa hannu a arewa.
Bayan an ba da kuɗin fansa.
Bayan nan kuma su suke da nauyi wajen tsaftace harkar ilimi a ƙasar nan, amma kuma sun kasa. Suna nan sun watsar da abun saboda mafi yawan duka manyan jami'an hukumomin gwamnati da 'yan siyasa, 'ya'yansu suna a makarantu ne na kuɗi, makarantu masu sulke na katanga da aka kewaye da masu gadi, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su yi sutura, su ɗauki tsarin rayuwa daban. Wannan shine dalili da ya sanya dole ne hukuma ya kamata ta tashi tsaye ta ɗauki wannan nauyi. Nauyi ne nata ne. Ku sani cewa shugabanci ko mulki amana ne.
Muddin ba a kalle shi ta wannan fuska ba, muddin iyaye kuma ba su tashi ba suka san cewa amana ne waɗannan nauyi na yara ɗin da aka abin nan. Kar ka mai da kanka kawai na'ura ta kyankyaso ƴaƴa rutututu, ka riƙa kwasa su kana watsa su ga al'umma. Al'umma ba za su gyara maka tarbiyyar yara ba. Haƙƙin ka ne kuma sai an tambaye ka. Kiwo aka baka na waɗannan bayan Allah, kuma sai an tambaye ka akan su. Malaman addini kuma ku juya, maimakon yawan wa'azi da kuke yi da ya shafi kawai aure miji da mata, aure miji da mata, ku riƙa yin wa'azi akan gyara tarbiyya al'umma tukunna. Sai an gyara tarbiyyar al'umma. Da yawa auren da kuke magana, ai ba a ma san ma'ana auren ba, ba a san da auren ba, ba a san menene muhimmancin ba. To sai an tashi tsaye an yi wannan gyara. Iyaye kuma a dawo da al'ada ta da, al'ada ta da ta yadda yake ɗanka ɗana ne, ɗana ɗanka ne, kowa a anguwa yana da hurumi ya iya ladabtar da kowane. Amma a zamanin yanzu ake yanzu idan ka kalli ɗan ɗan makwabcinka, a zamanin da ko hangen ka yi wanda yake ya girme ka ma ka hango shi zaka canza hanya saboda girmamawa da kunya da kuma da'a. Amma a zamanin yanzu ya kai ga uba idan aka taɓa ɗan shi shine zai sa mu je ka nuna mana uban waye ya taɓa ka, zai ne zai sanya shi gaba ya je ya ta bambani saboda ya taimaka wajen gyara rashin tarbiyyar yaronka. Amma za ka je kana zazzaga mashi tsiya kana faɗa kai ba abin nan ba. To dole sai an dawo da aƙida ta da, a kuma hukumomi su tashi tsaye su sauke nauyin da ke kansu, nauyi na tarbiyya, nauyi na tsaro, nauyi na ilimi, nauyi na ƙoƙarin yin gyara akan al'amuran da ya shafi aure da zamantakewa da hayayyafa 'ya'ya da kuma abin da akwai kuma hukuma wadda take ta hana wannan abin da ake yi na fataucin yara, wato NAPTIP. Akwai hukuma da take nan doka ta kafa ta, amma har yanzu ita ma wannan hukuma din ta kasance tana tsarin ta ne na boko. Domin me? Duk tsarin da yake wata hukuma an naɗa ta, idan ba za ku yi al'amuran aiwatar da ayyukan ku daidai da al'ada, daidai da aƙida, daidai da ci gaban al'umma, daidai da tarihin su da tsarin zamantakewar su ba, muddin kuka ce za ku kawo al'amura na boko wanda abu ne na fitsara, na tsiraici, to shi yasa mutanen ba za su rungumi irin wannan hukumomin ba.
Mun kwaso bayani, sai dai kash, lokaci ya yi halin nasa. Sabili da haka tilas mu ja burki nan, sai mako na gaba mu ji rawar da iyaye maza da mata da kuma al'umma za su iya takawa da za a iya samu haƙata cimma ruwa. Kafin na a madadin bakin namu, Hajiya Balaraba Abdullahi da masanin shari'a Barista Mai Nasara Kogo Umar da kuma Sheikh Mahajidina Sani Kano, sai jagorar wannan tattaunawa wakilinmu Madina Dauda, da kuma Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin, a madadinsu duka Alheri ke maku fata alheri. Kada ku manta, kuna iya sake sauraron wannan shirin da kuma dukkan batutuwan da muke gabatarwa a shirin domin iyali a shafinmu na intanet voahausa.com idan kuka matsa shirye-shiryenmu da alheri.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya. Komi dan su muke.
To madalla, an gaishe ki Grace Alheri Abdu. Ga Mahmud Lalo da labarai a taƙaice.
Amurka da ƙungiyar tsaro ta NATO na zargin Rasha da ƙara yawan dakarunta tare da yi wa ƙasar Ukraine ƙawanya, duk da ikirarin da hukumomin Moscow ke yi cewa suna janye dakarunsu daga yankin. Yayin wani taro da mambobin ƙungiyar tsaron ta NATO su 30 suka yi a birnin Brussels, shugaban NATO Jens Stoltenberg ya ce sun samu saƙonni daga Moscow da ke cewa a shirye suke su ci gaba da bin hanyoyin diflomasiyya. Amma kuma har yanzu babu wata alama a ƙasa da ke nuna cewa Rasha na janye dakarun nata. Wata babbar jami'a kula da sha'anin lafiya a matakin tarayya a nan Amurka ta ce ana samun sauƙin annobar cutar COVID-19 yayin da birane, wuraren kasuwanci da na wasanni suka fara sassauta matakan daƙile cutar da aka saka a sassan Amurkar. Yayin wani taron manema labarai a fadar White House a ranar Laraba, Dr. Rochelle Walensky ta ce nan da wasu makonni masu zuwa gwamnati za ta duba yiwuwar sauya matakan saka takunkumin. Jami'ar ta yi nuni da yadda aka samu raguwar masu kamuwa da cutar da yawan kwanciya a asibiti da waɗanda suke mutuwa a matsayin alamomi da ke nuna cewa ana samun sa'ida.
To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za ku je wasu abokan aikin mu ɗauke da wasu sabbin shirye-shirye da ƙarfe 8 na safiyar yau. Yanzu a madadin Mahmud Lalo wanda ya taya ni gabatar da shirin da kuma Jumbe Hamza wanda ya ba da umarni da injiniyan mu na yau, ni ce taku.